Wannan gefen ka je ka haska sauro, ka haska giwa iri ɗaya. To da Ali da Annabi haka suke a wajen mu, iri ɗaya ne, illa bambancin kwalitin darajar da kimar yadda ka san sauran nan da giwa. To haka yake, haka mai tafsirin Ummi, in mutum ya je in ya ce Uzair ba da ba sai ƙarya yake. Ka je ka nemi tafsirin Ummi, ka ɗauko wannan ayar, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan. Kaga dai ƙarshe kenan mai tafsiri na Shi'a to ya ce Ali ne sauro, ma fauka kuma giwa Allah yake nufi, ita kuma giwa ita ce manzon Allah. To wannan kenan. To wannan ita ce zai kawo mana falala akan sa. Al-awwal, na farko, ya ce fi zikri qabrihi, zai ambaci kabarin Imam Ali da aka binne shi bayan yayi shahada, wa kayfiyati dafnihi, dan da aka binne shi alaihi salam, amince Allah ya tabbata, kuma ya ta'allaqu bi zalika, da abin da ya rataye da haka. Eh, nan ka sani anna umruhu, rayuwarsa lokacin da yayi shahada, al-mubaraka, mai albarka, kana 33 sana, shekara 60 wa 60 sana, 63, irin shekarun da manzon Allah ya yi a duniya daidai da daidai. Haka Imam Ali shi ma ya batta shekara 63 cif cif. Ka gani ko? To haka yana shekara ɗan 63 ya zamo an shahadantar da shi. Wa qubida bil Kufa, an karɓi ransa a garin Kufa ne a lailatul Juma'a, a daren Juma'a. Kaga irin yau kenan, daidai lokacin da ake wingin na taroyi, to daidai wannan lokacin ne aka karɓi ransa, lailatul da dash ko 21 min shahar Ramadan, 21 ga watan Ramadana a wannan ranar. Amma mu kuma yau da garin ya waye ya zama yau ne 21, wancan shi kuma daren Juma'an ne 21 ɗin. An lura? Yawwa, mu jiya Alhamis ne daren 21, kaga to wancan kuma shi daren 21 shine daren Juma'a. A nan ne aka karɓi Imamuna Ali salamullahi alaihi fi menene a yawwa fi shahar Ramadana ko shekara ta 40 min alhijrati, ya shekara ta 40 bayan hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina, katilan bisaifi, yana abin kashewa da takobi. Da tunda an kawo mana ayi saran da shi Ibn Muljam ko qatalahu Ibn Muljam la'natullahi alaihi. Ibn Muljam shine ya kashe shi, al-Muradi, dan dangin Muradi. Kamar yadda anan an faɗi mutum kila ana iya ce masa abin nan Kanuri ko Bufulatani, ko kamar misali yankin Iran, ai zaka ji ne zaka ji ana cewa wannan Shirazi ne, wannan wane ne. Ka san akwai na gari irin na Khomeini, ga gari ne, Kamna yayi shi ma kaman gari ne. Amma irin su Shirazi, to shi ma akwai unguwa da ake kiranta Shiraza, amma dai family ne shi kuma. To Muradi shi ma sunan na family ne. Wala anatullahi alai, Allah ya tsine masa albarka shi Ibn Muljam. Fi masjidil Kufa, cikin masallacin Kufa, ko fi salati, Imam Ali yana sallah ya zo ya sare shi. Duk siffar yadda aka ko yanzu ka je Kufa, da yake Allah ya taimake mu mun je, haggun da ya sare, har rawanin da aka sare shi yana kansa lokacin yana nan, har gurin saran da komai da komai gaje da kibla tana nan, da gun da aka sare shi din yana nan. A gani ko yanzu ka je Kufa ka je, za a gwada maka inda ya sare shi, yana cikin ɗan masallaci din. To shine wa humila ila gara wa dufina haisul ana qabruhu. Aka ɗauki Imam Ali zuwa gara. Gara ɗin sun manta da cewa wani dogayen gini ne guda biyu a daidai lokacin. To kuma daman da yake a shi kabarinsa zaunanne ne, nan ma zai kawo mana shekara 700 kafin a yi ruwan dubana, Annabi Nuhu ya gina kabarin Imam Ali da na Annabi Salihu da nasa ya gina a wajen. Annabi Nuhu ya gina kabarin Imam Ali, ya lulluɓe shi inda yake, ba wanda ya sani sai manzon Allah, sai Imam Ali. Lokacin da aka sare shi din, ya gaya Imam Hassan ga inda kabari na yake, amma an tashi jana'iza a yi makara guda huɗu, kuma haka aka yi makara guda huɗu, kowace kuma kai ka ce a cikin ta Imam Ali yake. An ka tashi aka yi sallah, aka ɗauki ɗaya aka yi Baitul Maqdis da ita, ɗaya aka yi Masjidil Haram da ita, ɗaya aka yi wannan Masjidin Nabi. Za a kai shi, kaga za a nan kamar za a kai shi wajen manzon Allah ne.
Ɗayar kuma ya ce a batta a cikin gida sai dare ya yi dare. Ya ce da Imam Hassan da Hussein, in kuka ga gabanta ya ɗaga, to sai ku kama kuma ɗaya ɓangaren su suka ɗaga gaban.
Mala'iku.
Haka ya kwatanta musu. Nan su mutane a gari an ɗauka da an gama jana'iza ma, amma an kai shi ai wani ya ce maka haka, ya ce a ai Kudus, wani ya ce a ai yana gukara. To jana'izar da ta nan da daddare aka yi da su Imam Hassan da Hussein da kuma sauran zaɓaɓɓun mutane da cikin gida. Ana zaune da daddare ana ta zikiri, kawai can sai aka ga gaban makara ya ɗaga.
Lokaci.
Sai Imam Hassan suka je sai kama gefe, sai aka ɗauka sai zuwa wannan guri. Shi ma da aka je gurin masu sarƙaƙiya ne. To da aka je aka buɗe, sai aka wani dutse a wajen, ana share shi ana gyara, sai aka gashi nan kabari an rubuta hadha qabaru wasi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Salli ala Muhammad
wa ali
Muhammad.
Duba shekarun kabarin kafin ruwan dufa na ma shekara 700 aka gina kabarin Amirul Mu'minin. Kai, wannan bawan Allah da girma yake, ka gani ko? To inda kabarin yake a yanzu kenan. To shikenan, bari mu tafi ya kai mu da kansa haccan din ko. Yake cewa katilan bi sai wa fi salati wa humila ila al-gharaya, wa shine daga nan ne wadu fina haisul ana qabru, aka binne shi inda yanzu kabarin sa din yake. Wal gara shine ya ce yuqalu lil ifradi lit takhfifi kuma. To ya ce wal masmu'u al-gawiyani. Qala al-jawhari ya ce bina'a ne ɗawila ne, wace gini ne guda biyu dogaye da aka yi su, kuma kaga alami ne ta yi ba makila ma tun lokacin Nuhun ne kenan. Yi ce yake cewa kamar yanzu misali me za mu kwatanta da irin wannan abu? To mu ce Dogon Yaro, inda ba dan gungi ba ne a wajen. In aka ce gara, a ce aka ɗauke zuwa Dogon Yaro, ba a san Dogon Yaro, amma daman alami ne da in ce ta gane guri misali dan kagun ya ɓace. To shikenan, sai ya zamo a haka ne aka ɗauki Imamuna Ali alaihi salatu wassalam. Wa amma kaifiyatu dafnihi fa huwa lamma qubida, yanda aka binne shi lokacin da aka karɓi ran nasa, wa gusila, aka wanke shi, wa kufina, aka sa masa da kafani, ya ce ukhrija ila al-masjid al-Kufa, an fito da shi zuwa masallacin Kufa. An fito da me? Arba'u tawabitin, akwatu uku. Ina masu cewa bid'a ne sa yin makara da akwatu? To akwatu ne gashi, arba'u tawabitin aka fito da su, dukkaninsu a rufe da sunan cewa dukkaninsu ɗaya ne Imam Ali ke ciki. Har ma suka ce ah, to kenan ashe shi idan ba shi kaɗai aka kashe ba, ce ai ka san bai rabo da mutane kusa da shi, ko ba ka lura ba? A'a, ashe suna da yawa aka yi. To sai aka samu sa'a. Kuma ka san sirri ko? Ka san daɗin rufe sirri ko? Me ya kamata mu ɗauki wani abu a nan ko? Shahidi idan muka samu, idan ban mai kiman daraja ne wanda kuma ba a so a san ma ina a kai shi, ko gari yana dirim dirim, ba a gane ko za a yi jana'izar lafiya ko ba za a yi ba, sai aka yi abin nan makaru guda huɗu, aka yi sallah gaba ɗaya. Wannan aka yi nan da ita, wannan aka yi nan da ita, aka ɗauka ƙila aka san wanda aka yi nan da gari ɗan gari kaza ne, wanda aka yi ne ko kuma Alin ne, wanda aka yi Madina, wanne za ka fi sa ran Ali ne? Wanda aka yi Madina da shi inda aka binne Annabi. Kaga sirri ne wannan na cikin gida wanda mu ma ya kamata mun ɗauki darasi, koyarwa ce. Ƙila wani ya ce to ai wannan ai yaudara ce, ai ƙarya ce. To Annabi ya ce mana alharbu ko da atu ko shi kuma Allah ya ce mana wa ma yantiqu anil hawa. To waye makaryacin, waye mai yaudarar? In mutum ya ce ai ƙarya ce, yaudara ce wannan ko? In muka yi irin sa ƙila a ce ai yaudara ce, kuna ma in shi a baku rabo da yaudara. Ai Annabi ya ce mana alharbu khudatu, kuma shi kuma Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa ko? To kenan Allah ne ya faɗa alharbu khuda din. To haka ne, waye mai yaudarin, waye makaryacin? Ƙila wani ya ce haka. To wannan hikima ne harkar tsaro, saboda halin tsaro ba don tsoro ba ko yawwa aka yi haka. To shi ne. To sai ce mana aka yi tabut guda huɗu ko tawabit, wa salla alaiha, gaba ɗayanta aka yi sallah gare ta ita tawabit da yake jam'i ne na gaira aqil sa alaiha, ba ce alaihinna ba. Summa adkhala tabutu ila albayti, aka ɗauki ɗaya aka mai da ita gida. To wancan kuma kowaye aka mai da shi gida a gaban dai jama'a ne. To Wa thalathatu kuma albaqiya, sauran ukun da suka saura, minha ma bu isa ila jihati Baitullahi alharam, akwai wanda aka tura aka ce a kai ta Baitullahi alharam zuwa Ka'aba. Ina aka yi Imam Ali? Wani zai ɗauka can aka mai da shi, ai ma aka haife shi. Wa ma minha bu'itha ila madinatir rasul, daga ciki kuma ɗaya aka tura aka kai ta Madina. Wa ita ma nan ma an raba hankali, ya ce ah to wannan da su aye da su aye, ce ai kasan da yake duk ahal bait ne dama, ai ba sauran in ba irin nasin nan ba, ai ba mai wanda ya makale mar dama, duk su ne kila duk kowane yan can ne. Wa minha ma nuqila kuma ila baitul maqdis, da wanda kuma aka ɗauka aka yi ta Baitul Maqdis, Qudus kenan. Kaga wannan ma ai tafsiri ne ko? Ashe Qudus tana da kima ba ƙarami ba. Ta shikenan. Sai wa fa'ala zalika li ikhfa'ihi alaihi salam, an yi haka ne dan halin tsaro, ba li ikhfa'ihi dan a ɓoye shi, saboda makiya suna iya zuwa, sai dama suka ce su tono ta, kuma in sun tono su suka san iya abin da za su iya yi. Ka gani ko? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Wa ya'ti sababu zalika, za a kawo dalilin hakan da yasa aka yi haka, yanzu ba mu kawo ba. Wa kana alaihi salam, ya kasance kala ya ce liwaladaihi Alhassan wal Husaini, ya gaya wa 'ya'yansa biyu Hassan da Husaini cewa aminci Allah ya tabbata a gare su, inda wafati, lokacin da ya cika, ya ce idza ana mittu, Allahu akbar, ya ce idan na cika, inji Imam Ali, fahmilani ala sariri, ku ɗauke ni akan makarata, wanta dira ku ɗora ni kai, fahmilani, ku ɗora ni kuku bin nan, ala sariri, akan makarata, wanta jira, in kun ɗora ni kan makara to ku jira, in kun gama komai kun haɗa ni, to kun ɗora ni kan makara ku jira, hatta idhar tufi'a lakuma muqaddamas sariri, har sai in an ɗaga muku gaban makarar. Ka jaba ka ji wanda ya isa. Sai in kun ga an ɗaga muku gaban makara, ana ɗaga ta, in kun ga an ɗaga to fahimila mu'akhkharihi, ko kuma ku ɗauki ƙarshen. An ɗaga gaba ko kuma ku ɗaga bayanta, sai a kama a tafi. Ga makara gaba an ɗaga ba kowa, kuma na gaban nan su za a ba baya, na baya kawai mutum biyu ne suka riƙe, Imam Hassan da Husaini, kuma gaban Allah fa'ala su ai oho, ina ga mai saye ga waina kenan, in ma mutum zai tara ya zai tara. Ka gani ko? Tunda yanda ake wa Imam Hassan wulakancin yayi yawa, dan a lokacin nan wani mai tarihi ke kawa yake cewa tun nan ya kamata a ce da yana cewa Yazidu ya yaƙi Imam Ali, amma wadda Muawiyan ne ya kashe ta a rami ita ce ta fara yaƙar Imam Husaini, kuma ita ta so ta fara shahadantar da Imam Husaini. Sai lokacin da Imam Husaini ya shahada, lokacin ne ya kamata a ce Imam Husaini ya yi shahada, saboda ruwan bala'in bai da bambanci da gyalle su da abin da aka yi sai a jana'izar Imam Hassan. Tunda Imam Hussein sai da ya kwanta saboda ruwan kibo, ya ce kowa ya kwanta, ya ce kowa ya kwanta. Shi ma yasa aka yi iktira'i na sabuwar makara irin wannan, ya ce a samu wasu su samar da wani abu mai kama da makara a bar wajen nan da ita, saboda ta sa a daina, kaga ta sa an buɗe mana wuta, kamar inda yanzu ne bindiga ce za a buɗe wuta. Kawai ruwan kibo suke ji ta ko ta ina gun, sai da ta cika su da ta sa aka buɗe musu ruwa. Sai da Imam Hussein ya sa aka yi dabara aka ɗauki wata makara aka yi wani wajen a guje, aka ce to ya ta dariya kyalkyala, ce kun isa ma shi ɗin mai abin da shi kusa da mijina Imam Hassan fa. Sai aka yi can kusa da Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, can aka binne shi. Shi ma sai da aka ɓadda sawu, tunda jana'izar sai da aka fasa, ba kai tsaye aka tafi baki an ba. Wancan dai da aka ruga da shi an ruga, ba san ina aka yi ba, aka hikimomi aka ɓoye Imam Hassan. To tun ruwan kibau ɗin nan da aka yi bai da bambanci da ruwan kibau ɗin da aka yi wa Malam Zakzaki a gyalle su, shi sa ake ce masa Hussein zamani. Lokacin da na yi mukalli gyalle su makarbi Karbala, to ka san su masu aikin Iblis ba sa rabo da aiki. Wai suka ce ai wai nuna wa jahiliya miki, wai abin da aka yi a gyalle su a yi. Shine sai wani yake, sai suka sa wani hayayi yake cewa ko gyalle su daban Karbala daban ko menene, akwai wani nau'i da haka wanda suka sa wani wata waƙa, su ba su yadda a masanta sai da zaki da Imamu Husaini ba. Kashi Imamu Husaini an kashe, kuna so ne wato kuna ba da ƙofa a kashe sai ya Zakzaki kenan ko ga ba. To wannan yin Allah ne ai, kuma ba ƙarfin mu ba ne, kuma su ma sai suna faɗa ba ƙarfin mu ba ne ko. To suna so dole dole dai wai a fitar da wasu daga cikin harka. Saboda haka wannan waƙar Ga fasarar da su suka yi mata, shi sama suka so ake yi wa cewa gyalle su daban, Karbala daban. Ko da mun ce tunda an ce Sheikh Turi ya shahada, mu kuma lokacin muna cewa aya nana sai Sheikh Turi shine Abul Fadl din Malam Zakzaki ko, sai suka ce to kaga suna nuna jahiliya kenan, a je a kashe sai ma kenan tunda Abul Fadl ya shahada ko haka suka ce. To dai wannan na kawo misali ne. To gyallesin Imam Husaini ita ce lokacin jana'izar Imam Hassan, kuma nan aka yi masa irin abin da aka yi a Sayyid, amma Allah ya tsamar da kayansa har sai da aka je Karbala inda nan ne za a yi abin da za a yi. Amma lalle an kace da inda da Allah ta'ala ya kaddara, to nan za a haɗa a yi da Imam Hassan da Imam Hussein lokaci guda da an shahadantar da su. To wannan misali ne na kawo mana dan mu gane mu shiga taitayin mu. To da aka yi haka, to shi wannan na Imamu Ali salamullahi alaihi da mala'iku suka daga gaban, bari mu ce mala'iku ko, sai Imam Hassan da Imam Husaini su ma suka kama gaba, sai aka yi daga. Wa fa'ala zalika li kifaihi, an yaka dan a ɓoye shi wa sayati ba. Wa kana sallallahu alaihi wasallama ya ce da ƴaƴansa ko idza ana mitu, to ashe din mun wuce nan ma waje alamu akhirihi ko falamma madha yawa hazi'in min al-layli, da wani yanki na dare ya wuce, qamal Hasan wal Husain, da Imam Hassan da Imam Husain sai suka miƙe suka tashi alaihi wasalam, wa khawwasahuma, da keɓantaccen na jikinsu, ka gane, wartafa'a muqaddamin sariri, sai suka daga gaban ita ya take da suna, da aka daga shi muqaddamin sariri, wa hamala mu'akhkhari, sai suka kama ƙarshen sa, ka gani, sai aka tafi da shi zuwa ita makwancinsa, ka gani. Qala man habara min kawasihim, wani daga cikin wanda ya zo din daga cikin keɓantattun, ba Imam Hassan ba ne ya faɗa, ba Imam Husaini ba, ya ce kunna hala hamlil janaza, lokacin da muka ɗauki jana'izar Amirul Mu'minina, nasma'u dawiyil mala'ika, muna jin gurnani na mala'iku, guri shine dawiyi, ka gani, bit tasbihi suna tasbihi, wa takbiri suna kabbara, wa tahlili suna tahlili, kaga suna subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yace muna jin sautin mala'iku suna faɗin haka. Wa natiqan lana, kuma suna furta mana bit ta'ziyati, suna mana ta'aziya, suna jajanta mana, sun iya kulu suna cewa ahsanallahu lakum al'azaa fi sayyidikum. Ka gani ko, Allah madaukakin sarki ya kyautata ta'aziyarku akan shugabanku, wa hujjatullahi ala khalqihi, hujjar Allah akan halittunsa, hatta atainal garaini, har sai da muka je wannan gunda aka ce za a binne shi din. Fa idza sakratun bayda, sai ga wani dutse fari, ka gani ko, tamla'u nuran, tana flashing din haske. Muna zuwa wajen sai muga wani dutse yana flashing na haske, ma'ana daman Imam Ali ya gaya musu sun je kuma ga abin da za su gani a wajen. Suna zuwa dutsen ya fara irin an zo wajen ko ka san akwai sakana ana yi, ai tana gwada wasu lambobi da ta gwada a ce nan da magana akwai kaza. To suna zuwa wajen dutsen ya yake musu flashin cewa nan ne yawwa. To shine sai yake cewa fa wa al muqaddami inda, sai aka ajiye gaban makarar a wajen. Suwa suka daga an gan su, in suka zo guri suka ajiye, kaga su ne yan ragiya. Kaga ko da ma Imam Ali bai ga Imam Hassan ba, su sun san inda za a kai shi da su mala'iku. To sai ya zama suna zuwa suka ajiye gaban makararsu a jikin wannan dutsen da yake walwali, ka gani ko. To fa wa al mu'akhkhar, sai aka ajiye ƙarshen ma, ka gani kamar an sauke gaba an sauke ba kenan. Sai yake cewa wa hufirna sakhara, sai muka tona muka buɗe dutsen. Fa idza sajatun makatubun alaiha, sai ga wani saja an rubuta a jikinta kaman kyalle a rufe kan kabari, aka rubuta a jiki aka sa hadha qabaru iddakharahu Nuhu, wannan kabarin Nuhu ne ya tanade shi, nabiyillah, annabin Allah alaihi salam, aminci Allah ta ba da li wasiyyi Muhammadin sallallahu Muhammad wa A gan shi a rubuce cewa wannan kabari ne wanda Nuhu ya tanade shi saboda na wasiyin Annabi Muhammad ne, qabala tsufa na bai saba a mi'ati amin, shekara 700 kafin a yi ruwan tufana.
Ala Muhammad Ali Muhammad.
Fada fanahu hunaka, sai aka binne Imam Ali a nan, wa akhfa qabrahu ash-sharif, duk da haka dai kuma aka ɓoye kabarin.
Su kaɗai suka je suka binne. Bayan sun gama kuma suka yi kamar ma ba a sa kowa a wajen ba. Sai dai alamomi. Wa baqiya mukhfiyan, yawan zu a haka a ɓoye ila zamanin Rashid, har sai da aka zo lokacin zamanin Haruna wanda ake ce masa Rashid. Wa zahara fi zamanihi, alamaninsa ne ya bayyana. To maganganu ne masu tsawo wanda kuma dama an gaya mana in sarƙa ƙuya za ta zama alƙalamai, ruwa ya zama koguna, ko su zama tawaddu, mutane da aljanu, mutane na rubuta, aljanu na lissafa, ba za a ƙure ba. To wannan daidai gwargwadon shi abin da aka ɗan kawo mana, kuma na zaɓi na ɗan kawo mana su domin tabarruki ga duk abin da aka gaya mana a baya na wanda ya ji ko ya ga ko ya faɗa ko ya rubuta dangane da Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. To shine na kawo mana wannan. To kaga yanayin barin duniya na Imam Ali kenan salamullahi alaihi, da aka kuma jana'izar sa aka binne. To shi ma an kawo ruwa daban-daban, dan ba na manta wata ran ma wani malamin muna karatu ana tafsiri ya kawo mana batun falaloli na Imam Ali salamullahi alaihi. A wata ruwa ana cewa shi kabarin sa ma ba a ƙasa yake ba, yana sama saboda sharrin maƙiya. Kuma ai suna da gaskiya an suka faɗa haka ko? Tunda ai ba a san ina yake ba. Wannan da suka kai shi ɗin nan daga su sai mala'iku suka san inda kabarin Imam Ali yake, amma in ba shi ba duk duniya ba wanda ya san ina kabarin mu. Shi yasa ma yanzu ma akwai masu ƙaryata ita na jabai cewa an ce Sayyidina Ali yana nan, ce a ƙarya ne, bayan da aka kashe shi ƙasa kin karɓarsa tai. Haka Banu Umayya suke cewa an yi duk inda aka binne sai ƙasa ta harbo shi saboda ya bata wahala. Ko a ina ne wai ya matse ta ce sai ta yi menene? Ko ka san akwai kisa idza zulzilatil alal yawa nono ne ko na waye, watin da ya matse ta tace ita ma sai ta rama.
Nono ne na Talata. Talata.
Shi yasa ma da aka binne shi ta ki karɓar sa, kai wannan ba Allah ya sha batawa. To kaji ba su suka sababa a ɓoye shi, duk da aka yi ce ai ƙasa kin karɓar sa tai, sai Allah ne ya aiko aka ɗauke shi aka yi sama da shi. To da Allah wanda Allah ya aiko a sama da shi
A matsayi ne.
ai ba ƙaramin matsayi ba ne. Kuma sun manta har aya akwai cewa wanda ba mumini ban an yi sama da ruhinsa bai wuce sai a da ai ƙasan bakwai da shi. To wannan shi ƙasan ma gaba ɗaya ma bai da alaƙa da ita a yanda suke faɗa. To ba haka ba ne ba. Inda yake kwance kuma tare yake da Annabi Adam da shi Annabi Nuhu da Annabi Salihu da kuma shi Imam Ali salamullahi alaihi. Ko in kai yanzu ka je Karbala ka je Najaf, ga su nan jere suke, ka gani ko jere suke. Ba ni manta lokacin da za mu je Shaktu da ce in an je wajen a masa in masa ziyara tasa a gun, ka gani ko. To saboda haka a jere suke da Annabi Adam, shi bisa ala kai salamun ala jare ka Nuhu ko wa Adam wa Salihu, dan ana kawo a ciki. To Imam Ali kenan salamun alaihi yana nan a Najaf, kuma ga yadda aka yi aka binne shi, ba wani batun yana sama ba ne ba. Kuma duk da dai wanda suka gaya mana malamanmu ne kuma dattawa na soro, wasu kuma sun san haka, wasu kuma eh sun ɗauka eh hakan ne, iya wannan ne ƙasar ce ta ƙi karɓar sa ɗin. Kuma aka kawo mana ita ƙadiyar nono ɗin ko. To haka dai duk gashi nan haka ake ta fama, wahala ce aka riga aka bai muminai, aka bai wa Amirul Muminin shi ma haka. Tunda ya sha wahala kaga dole ne muminai su sha wahala. To wannan dai shine tarihin binne Imam Ali salamullahi alaihi. Allah ta'ala ya albarkace mu da albarkar da take tare da shi, kuma ya bar mu da shi duniya da lahira. A wannan shine kuma wanda ya halarci wannan guri da wanda inda ba don wata larura ba da yanzu muna tare da su. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu, ya albarkaci zuriyar mu. Allah Maɗaukakin sarki ya kai ladan wannan al'amari namu zuwa kabarin mahaifanmu, zuwa kabarin malamanmu da abokanmu da shahidanmu gaba ɗaya. Allah ya kai wannan lada zuwa kabarinsu tun daga Adam zuwa hura ƙaho. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya raba mu da ƙuncin rayuwa. Allah ta'ala ka hana mu faɗawa halin da sai an mana gudunmawa, musamman gudunmawa ya zama ta zo daga maƙiya. Kaga zai zama akwai matsala ko mutum yana ma abocin addini a ce maƙiyinka zaka je ka ce ya taimake ka, kuma su azzaluman mahukuntan ƙasar nan sun yi wannan ne don mu nemi tallafi daga maƙiyanmu ko. To kaga ya zama ana muna neman alfarma wajen Allah ta'ala ya yi mana wannan bala'i. Kuma yanzu haka kaga halin da ake faɗa, ko ta runduna da aka ce sun tanaje ta a ƙasar nan tana nan mai yawan gaske. An ce in ka je dajin da suke iya ganin ka su ne, kuma su aƙida su in dai ba tare da su kake ba, kowa kake kai ba musulmi ba ne.
Wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimina. Kwanan nan muka wuce ayan nan da tafsirin ta. To amma ga wasu sun zo sun kuma su sun kiran suke wai ga musulunci, amma in ba su ba musulunci, in ba musulmi, in ba su ba, kuma suna nan. Kuma mu dama an daɗe da sanan mu da ita, sai da ya fi shekara wajen 9 da faɗin wannan magana cewa akwai harin da Turawa su kawo mana. Kuma dama kwanan aka gama ga ya halar rayu kafin zaɓe Turawa za su shigo Najeriya. To wannan rundunar ta shigo din ba ta kowa bace, ta su kuma sun iya larabci, sun iya komai, za su iya yanka mutum ma su yi kabbara su ce Allahu akbar, wai musulunci suke. To kuma alhalin yakan musuluncin suke. To suna nan sun shigo, an daɗe ana mana bishara a kansu. Akwai bisharar ma da sayyid yayi la sama halla yake cewa idan suka shigo, ba wai mutanen gari wanda ba su damu da gwagwarmayar addini ba, dan gwagwarmaya wanda ake harka da shi za su kama shi, ganin bala'i ya sa ya ce ya fita ma, ba wai gwagwarmayar ba, musuluncin ma ya daina, amma kuma sai sun kashe shi. Kuma yanzu haka suna nan already a Najeriya, tunda sun yi alkawarin ba su bari a yi zaɓe ba, za su riƙe ta ƙasan ne gaba ɗaya. Kuma wannan kana hatimin maƙadiyya kawai, sai dai haƙuri, sai an yi haka a Najeriya. Tun lokacin da aka yi Boko Haram, wani malamin da nake faɗa ɗin da muke karatu yake cewa akwai wata runduna da aka tanade ta ɓullo ta gabashin nan, za ta kawo muku hari, bayan da ma kuma akwai wata. Har yake bani masassalai cewa kaka yi ka ha'inci malamin ku, shi ba bai da alaka da haka, amma tunda Allah ya sa sun san tarihi na da aka ba da, sun san kowa ya sai din da ya zo, yake cewa kar ka shiga cikin wanda za su ha'inci malamin ku, za ka taɓe, kar ka yi kaza, kar ka ya gaya mun abubuwa kala kala, ina jin na taɓa kasa a nan gurin ko. To yake cewa za su bullo da ta ɓangaren gabash ta maso arewa. Sai kuma sai gashi yanzu duk da inda suke bullowa din dai shine abin da yake faruwa yanzu, halin da muke ciki. To already yanzu wannan rundunar fatana na kuma ba su da aiki, kuna ganin dai abin da suke aiki a garuruwa, an sun shiga gari har masallaci za a zo ana sallah asuba su buɗe mutane wuta, kuma suna kabara. Kai jama'a, to dama an riga an tanade su za su yi wannan ta'addanci. To fatan mu neman tsari ga Allah madaukakin sarki daga sharrin su, in sun same mu da mu bi su, gara Allah ya sa su kashe mu, shine nasara a wajenka. Amma in ka ce ka bi din ma, sai da ya ce in ma ka bi sai sun kashe ka. Ka gani, kuma da sunan musulunci yanzu already suna nan, kaga an haɗe su da Boko Haramun ɗinsu da yan kidnapping ɗinsu sun haɗe, in aka hasko su da Fulani da Turawa da waye, suna nan dunkule, runduna ce aka yi ta dan su yaƙi ƙa'im salamullah alai. To kaga wannan sai dai mu nemi tsari daga Allah ya kyare mu daga sharrukansu, amma dai za a yi barin imani a Najeriya. Kaga masu faɗin cewa wayannan yan kaza ne, yan kaza ne, sun zo ba ruwansu da yan kazancin ka kawai gaba ɗaya su kuɗin goro. Allah ya tsare mu sharrin su, albarka amirul mu'minina. To insha Allah ya mana afuwa, mun ci lokaci da yawa, amma dai cin lokacin mai amfani ne yawa, kuma za mu gani insha Allah. To ma salatu ala Muhammadin wa alihi. Okay, akwai malama ya gidan malam Suyudi, makaranta kul wala uku da bismillah, Allah ya mata rahama. Ta rasu a wajen haihuwa shekaran jiya kenan, ina jin kila ko Khadija ce ko kanwata. To insha Allah mai mata addu'a. Kul wallahu bismillah. Kul huwallahu uku da bismillah zuwa ga iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da suka gabata, Allah ya kai musu ita a matsayin sauko Qur'ani. Bismillah. Fatiha da ayatul kursi, Allah ya ƙara wa su sai lafiya, alfarma annabi da iyalansa. Bismillahir rahmanir rahim, rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم انصر إمامنا زكزكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم فتح له فتحا يسيرا. اللهم في بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه. اللهم آته أفضل ما يأمل في الدنيا والآخرة في عدو مهب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم خلص مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين وأهلك رئيس نيجيريا جنرال البخاري وابن Januna Nasiri Al-Rufa'i wa qa'id jeshi Nigeria Tukur Yusuf Buratai wa kullu man yusa'idun fi iza'i Maulana Zakzaki ummati walau bi shadri kalima. Allahumma innahum qad zalamuna fakhudhum akhadha azizin muqtadir wa ahlil bihim ghadabaka wa adhabaka ila al-haqqi rabbil alamin innaka ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salatu ala Muhammad wa alihi. To alhamdulillah.